A cikin shirin fim ɗin naku mai farin jini mai suna A Duniya. Akwai abubuwa da suke faruwa yanzu, musamman ma a gurin da aka tare wannan mota a checkpoint, inda ake faɗin wannan jakar ta waye ce. Tabbas mai wannan jakar 'yar Fulanin ta kuɓuta, domin wannan 'yar budurwar ce ta karɓi jakar ta ba wannan saurayin. Shi kuma saurayin nan da kanzaginsa aka ce jakar waye ce, ya ce wallahi ta ce. Har da wata 'yar guntuwar rantsuwarsa ya ce tashi ce nan. Bayan ya ce tashi ce, aka duba jakar nan aka ga abubuwa masu laifi. Kai tsaye nuna ta ya ce ba tashi ba ce, tata ce nan. To fa, tabbas gaba ɗaya sun saka kansu cikin cakwakiya, domin gaba ɗayansu sai da hankaɗa su, domin nan asali ma bodan Nijar ce, wanda za su fita daga Nijar su shigo Kano, aka damƙe su a hanya. Tabbas za su fuskanci ƙalubale da dama, ko in ce sun ma fuskanci ƙalubalen, sakamakon a yanzu dai suna ci gaba da fuskantar duk wani ƙalubale a yanzu. Domin wannan jakar za ta kai ma a ɗaure su har a kai su gidan yari. Domin babban laifi ne a ganka da makami za ka haura ƙasa. To a wani ɓangaren ma Abale fa yana cikin cakwakiya a halin yanzu, inda waɗannan 'yan fashin da aka kama su a police station aka ce da waye da waye aka haɗa baki, ya faɗo sunansu sai kuma ya manta bai faɗo sunan Abale ba. Bayan an kawo shi gaban DPO ya ce akwai wani, aka ce waye, ya ce Abale. Aka ce waye Abale, ya ba da nambarsa domin a kira shi a waya a je a same shi. Ƙara ƙara ƙaƙa. To fa, tabbas idan aka kulle Abale ba a fito da shi ba, bayan na Kamasi ya fito daga gidan yari, babban yayan Abale, akwai gwarama sannan kuma akwai bala'i. Dole ya je ya karɓo sa. Matuƙa in dai ya ji an kulle shi, dole yayansa ya je ya karɓo sa. Domin Kanabara zai iya zuwa kuma ba zai iya zuwa ba. Sakamakon an taɓa wani kes da Auwal Isa West a baya akan shi ɗan kasuwa ne na a matsayin sunansa na Alhaji Auwalu. Don haka tabbas idan aka kulle Abale ya je ya ce zai karɓo sa, to za a haɗa su gaba ɗaya ne a kuma samu babbar matsala. Amma fa yana da wanda zai fitar da shi. Iya na Kamasi yayansa ya ishe shi ya fitar da shi, domin yayansa ne matuƙa wanda ya fi son sa a cikin ƙannensa. Abale yana da miliyoyin masoya, sannan mutum ne mai jajircewa a kan aikinsa, sannan mutum ne mai kamanta gaskiya matuƙa Abale. Masu sauraro, yanzu dai akwai mutane guda biyu wanda suke burge mutane, Kanabaro da kuma Abale. A cikin wayannan mutane guda biyu muna so ku zaɓar mana wanda ya fi burge ku, sannan kuma ya fi nishaɗantar da ku, ya fi faɗakar da ku a cikin shirin naku mai farin jini mai suna A Duniya. Domin shirin fim ɗin A Duniya shiri ne mai kyau, mai dogon zango, mai cike da abubuwa na abin mamaki tare da abin al'ajabi. Masu sauraro, kar dai ku manta da danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu ingantattu shahararru a wannan tasha tamu mai albarka. Kada dai ku manta ku rubuta mana sunan wanda ya fi burge ku a cikin wayannan mutane guda biyun, wato Abale Dadi Hikima da kuma ubangidansa Kanabaro, wato Tijjani Asase.